Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon Wisal Hausa a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri naku mai farin jini mai taken Jagoran Mahajjata, shirin da muke kawo muku shi kai tsaye daga nan Madina, birnin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke tattaunawa a game da abin da ya shafi al'amura waɗanda suka shafi mahajjata ko kuma alhazai ko kuma aikin hajji ko kuma gurin da ake yin aikin hajji. A jiya mun samu bakon wanda ya bakunci wannan shiri, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi alhajju tauhidun wa wahda, ma'ana aikin hajji babban saƙon da yake tabbatarwa kuma yake ainihin isarwa shine kaɗaita Allah ba tare da an mishi shirka ba. Sa'an nan kuma aikin hajji yana kawo haɗin kan al'ummar musulmi. Kamar yadda muka kasance tare da shi a yau ma, wannan bako shine maimaita ainihin samun halarta wannan shi na mai albarka, shine a Sheikh Abdulrahman Rayyan Mahmud. A madadin ni kaina da masu kallon da sauran mu, algafata malam, ina maka lale marhabin da zuwa wannan shiri na mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauran mu, kamar yadda muka ambata a jiya, mun fara tattauna saƙonni na tauhidi da aƙida, kaɗaita Allah da ainihin yin ikhlasi a wajen bauta, a inda wato abinda aikin hajji ya kunsa. A yau ma insha Allah za mu ɗaura akan inda muka tsaya. A jiya a Sheikh Abdulrahman ya kawo mana nasoshi mabambanta wanda suke tabbatar da asalin saƙon da aikin hajji yake isarwa ga al'umma, shine kaɗai ta Allah, kada a yi mai shirka. Sa'an nan muka fara tattaunawa game da abin da ya shafi ainihin haɗin kai na al'ummar musulmi wanda aikin hajji yake ainihin tabbatarwa, sai kuma lokaci ya mana halin nasa. Yau kai tsaye insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Algafata malam Ashek Abdulrahman Rayyan, me za ka ɗaura akan inda ka tsaya game da abin da ya shafi tauhidi a ainihin aikin hajji? Gare ka malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tabbas kamar yadda muka yi magana jiya, mun yi magana akan irin yadda aikin hajji yake koyar da mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, yake kuma koyar da mu haɗin kai. A jiya mun yi magana akan abin da shafi talbiya haka da sauran abubuwan da suka shafi addu'o'i da ake a irin Arafa haka da sauransu. To yau ma dai ina ganin cikinsa za mu koma mu ƙara zaƙulo wasu abubuwan da ba mu riga mun ambata su a jiya ba, wanda su ma ba su gaza wato
muhimmancin su bai gaza.
Bai gaza waɗanda muka yi magana akan su wato a jiyan ba. Akwai talbiya da muka yi magana a kai, wanda muka yi wani talbiya gaba ɗayanta tana koyar da menene? Wato tana koyar da tauhidi ne. Zan so in ɗan koma da mu baya. In na ce baya, ina nufin kafin zuwan musulunci, tunda mun ambaci cewa kafirai ma suna yin wato Aikin haji.
aikin hajji.
Mu ji shin in sun yi talbiya ya suke yi? Kuma menene bambancin talbiyarsu da talbiyar musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana? Kuma wani darasi ne na tauhidi Za mu ɗauka a wannan bambancin da yake tsakani wanda zai amfani mu a rayuwarmu.
Na'am.
A kafirai kafin zuwan musulunci idan sun je hajji, da mun sha dai ambata jama'a kowa ya sani cewa wannan hajjin Annabi Ibrahim ne ya koyar wa al'ummar Larabawa shi da shi da ɗanshi Annabi Ismail.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sun ɗau lokaci suna yin wannan aikin hajjin akan tsarin da aka koya musu, kuma suna kan wato tsarin addinin musulunci.
Na'am.
Har daga baya suka canza. To hajjin ne shine ba su gama canza shi gaba ɗaya ba.
Na'am.
To a talbiyar da suke yi suna cewa labbaik Allahumma labbaik.
Na'am, kamar yadda musulmi suke cewa.
Yawa, kamar yadda musulmi suke cewa.
Daidai wannan gabar kenan.
Eh, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Na'am.
To a nan sai suka ɗan shigo da wani abu saboda su ɗan samo wa gumakan su ma wani matsuguni zan ce ne ko menene.
Na'am. Na'am.
Sai suke cewa illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak.
To.
Kaga sun yi talbiyar farko labbaik Allahumma labbaik, wanda jiya duk mun riga mun san, mun dan yi bayani akan ma'anarta.
Na'am.
Labbaik la sharika laka labbaik, wanda kaga har su ma sun tabbatar wato Allah subhanahu wata'ala bai da abokin tarayya.
Na'am.
To amma sai suka yi togiya ake cewa ne, sai suka ce illa sharikan huwa lak.
Eh. To.
Wato sai wani abokin tarayya wanda naka ne, tamlikuhu wa ma malak, ka mallake shi kuma ka mallaki duk abin da ya mallaka. In ka kalli wannan zaka ga wato shirkar suka shigo da ita a ciki.
Gaskiya ne, amma al'aslu shine aqidar tauhidin.
Eh, tunda ai wannan la sharika lak, labbaika la sharika lak, kaga aqidar tauhidin ce, baka da abokin tarayya.
Ƙwaran gaske.
Sai suka ɗan togiya suka ce amma ga ɗan wasu haka eh, wanda dai ko ma dai wannan su ma abokan tarayya ne, kuma kai ka mallake su da duk abin da suka mallaka.
suka dan samu gumakansu. Su dan samu wani abu. Na'am. Na'am.
To wannan abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan shine, idan ka kalli abin zaka ga a nan ma sun nuna Allah subhanahu wata'ala shi yake mulkin komai.
Na'am.
Sun kuma nuna cewa bai da abokin tarayya sai 'yan abokan tarayya da suka ɗan jona mai.
Na'am.
Hatta waɗannan abokan tarayya sun ce Allah kai ka mallake su, kai ka mallake duk abin da suka mallaka. Ma'ana a harkar rububiyya ba su kawo ba wata matsala a ciki.
Ba da matsala. Na'am.
Sun tabbatar wa Allah kai ne mai control akan komai, kai ka halicci komai, hatta waɗannan da muke ɗan haɗa ka da su wajen bauta naka ne duka.
Na'am. Ka naka ne.
Wannan wanda shi ake cewa abin da ya shafi tauhidin rububiyya.
Na'am.
Ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a ɓangaren da ya shafi wato ayyukan shi na halitta da kuma gudanar da wannan halittar da mallakar abubuwa.
Na'am.
To haka kafiran Makka duk sun yi wannan abu.
Na'am.
To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo,
Sallallahu alaihi wasallam.
shin wannan ya sa sun zama musulmi waɗanda kawai ba su da wata matsala ko wani abu?
Na'am.
Kaga haka bai faru ba. Duk da cewa sun yi ikirari, kuma ayoyi a Qur'ani da yawa sun tabbatar mana da wannan.
Na'am.
Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In wannan amman yamliku as-sama wal absara wa man yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah.
Fa sayaqulu. Na'am.
Ana duk wata tambaya da aka musu take da alaka ta wajen rububiyya za su ce ma Allah ne yake yi.
Na'am.
Sun tabbatar da wannan. To amma me idan aka samu matsala shine tauhidin rububiyya shi kadai, tabbatar da Allah cewa shi yake halitta, shi yake komai, bai isa ya zamo shi kadai ya mai da mutum ya zama musulmi ba.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, dole sai an kara da wani abu wanda shine kasancewar shi kadai ya yi duk waɗannan abubuwan, to kuma ba wanda ya cancanci abota mai sai shi kadai din.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Wanda da yawa daga musulmi a wannan zamanin kusan za ka ga fahimtar su ga tauhidi kusan wato fahimta ce ta
Na'am. Ta irin na waɗancan mushrikai.
irin na wayancan. Ma'ana suna tunanin kamar da sun ce wa Allah shi yake bauta ko kuma shi yake halitta, shi yake samar da ruwa, shi yake samar da kaza, shi yake yin kaza, shi yake yin kaza, kamar suna ganin sun riga sun gama harkar tauhidi, sun kai makura, ba wata matsala a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan tabbas ba haka abin yake ba. Inda hakan wato shi yake sa mutum ya zama wannan, to da waɗancan kafiran da sun zama musulmi.
Sun zama musulmai su ma. Gaskiya ne.
Saboda haka yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake bauta, shi yake wannan, baka kuma ɗau duka abin bauta ko kuma duk abubuwan da suka shafi bauta ka danka ko.
Ko kuma ka yi su domin Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba, wannan baya sanya wa mutum ya zama musulmi.
Na'am. Allahu.
Haka wannan darasi ne nake gani yana da muhimmanci wanda ya kamata a ce mun ɗauke shi daga cikin wato
wanda ya kamata mu Gaskiya ne.
bambancin da ke tsakanin irin talbiyar mu da talbiyar su.
Haƙiƙin talbiyar mu. Na'am.
Sannan kuma har wa yau dai a cikin wannan talbiyar akwai wato shi ma wani abu da zan so mu dan lura da shi, inda muke cewa labbaik Allahumma labbaik ɗin nan, na amsa maka, amsawa bayan amsawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan kalmar ta labbaika da kuma irin amsawa da kai wa Allah subhanahu wata'ala, wannan baya zuwa sai ga wanda kake ƙauna, kake wato martaba shi, kake girmamawa.
Na'am. Girmama shi.
Eh, shi yasa labbaik Allahumma labbaik, dole in musulmi yana wannan ya dinga tuno irin martabar da Allah yake da shi da kuma irin wanda wajibi ne ga dukkan musulmi dama ya kaunaci Allah subhanahu wataala, ya kaunaci manzansa.
Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan musulmi baya ƙaunar Allah, baya ƙaunar manzansa, ai ba a ce mai musulmi ba.
Gaskiya ne ƙwarar gaske.
To kaga a wannan talbiyar muna ƙara jaddada irin ƙauna da kuma so da muke wa Allah subhanahu wataala, saboda irin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya mana na ni'imomi, shi ya halicce mu, kuma saboda shi karan kanshi ko da ma ba dan waɗannan abubuwan ba, ya cancanci a ƙaunace shi, ya cancanci wato a yabe shi, a kuma wato martaba shi.
Ba waɗannan abubuwan da aka ambata. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wannan abin da ya shafi dan abin da nake so dan ƙara kaɗan kenan a abin da ya shafi talbiya.
Na'am, akan abin da ya shafi talbiya kenan.
Eh.
Na'am. To Malam Abdulrahman Rayyan, ka ambaci irin waɗannan kalmomi masu tsada akan abin da ya shafi aƙida, wanda su karan kansu kafirai sun tabbatar da Allah bai da abokin tarayya, sai dai wani abokin tarayya wanda yake nashi ne. Kaga wannan sai warware abin da suka yi a ainihin wato aƙidar su da suka faɗa ta farko, abin da ya biyo na baya sai warware na farkon. To kaga idan muka kalli al'ummar musulmi ma a yau, za ka ga irin wannan abin yana faruwa kamar yadda ka yi ishara.
Tabbas.
Za ga mutum yana ganin babu mai arziki sai Allah, babu mai yin kaza sai Allah. Amma akwai waɗansu abubuwa na ibada wanda Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a yi mai, sai ga ya gutsura ma wani, ko wani malaminsa, ko wani shehinsa, ko wani abin da yake kaddarawa a cikin ran shi, yana jin cewa fa wannan abin yana da matsayi irin na Allah. Kaga shi ma ya samu matsayi irin na kafirai kenan, tunda su kansu kafiran sun gamsu da tauhidin rububiyya, amma wajen bauta sai suna ganin wani Allah ma yana da rabo a cikin bautar. Allah ka tsare mu.
Amin, amin.
To malam, ban san me zaka daura ba akan abin da ya shafi tauhidi a cikin aikin hajji.
Abin da zan ƙara a wannan tauhidi, abin da ya shafi aikin hajji.
Na'am.
Wato akwai idan muka isa garin Makka.
Na'am.
An muka isa garin Makka, kamar yadda muka yi magana jiya, abin da mutum yake farawa da shi shine wato yin ɗawafi.
Na'am.
A wannan ɗawafin da muke yi, farko muna farawa da za ka fuskanci, ko kuma in ce za ka zo daidai inda Alhajar Aswad yake, za ka ɗaga hannu ka yi bismillah ka ce Allahu Akbar.
Haka yake.
Wanda wannan ma ƙara nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana duk wani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi shi girma.
Allahu akbar.
Kuma ba wai don muna me ake cewa comparison ba ne, ana muƙarana ne sai a ce wannan ya ɗan fi wannan da kaza, a'a, ya fi shi girma ne wanda ba yadda ma za a yi kamar kamar
Wai ana gwabawa ba ne. Kamar yadda Bahaushe yake cewa kamar tsakanin sama ne da ƙasa.
yau kamar tsakanin sama ne da ƙasa. To a daidai shi Hajar Aswad ɗin nan akwai wani hadisi da aka samu daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa ya zo daidai Hajar Aswad ɗin nan ya shafe shi.
Na'am. Na'am. Kamar yadda shari'a dai ta umarci.
To yadda shari'a ta umarni, da ya shafi Hajar Aswad ɗin nan
Na'am. Na'am.
sai ya faɗi wata magana mai tsada wanda ya kamata a ce duk wani musulmi ya yi tunani a kanta.
Na'am. Na'am.
Yake cewa inni la a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa.
Allahu akbar.
Mana iya sani na shine kai wato Alhajar Al-Aswad ɗin nan wani dutse ne da baka cutarwa a karan kanka kuma baka amfanarwa a karan kanka.
Allahu akbar.
Mana baka mallaki cutarwa ba, baka mallaki amfanarwa ba.
Na'am.
Yace walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk.
Na'am.
Allahu akbar.
Ana ba dan na ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sumbanta ka ba, da kwata-kwata ban sumbace ka ba.
Na'am. Allahu akbar.
A ga wannan ma akwai wani darasi mai kyau da ya kamata lokacin da Alhaji Allah ya kawo shi wannan wuri, in Allah ya sa ya samu damar da zai sumbace shi kamar yadda wasu sukan samu wannan damar.
Ƙwarar gaske. Na'am. Kuma yana yin wahala lokacin aikin hajji kam.
Yana In ma mutum bai samu ba dai daga nesa in yi wannan, to ya hararo waɗannan maganganu na Sayyidina Umar a ran shi cewa Hajar al-Aswad dutse ne da Allah ya umarce mu mu taɓa shi.
Gaskiya. Allahu akbar.
Idan ka zo in za ka iya ka shafe shi ka kuma sumbace shi.
Na'am.
Idan kuma duk wannan ba zai yi ba, ka nuna shi daga nesa ka yi kabbara ka tafi.
Na'am.
Amma kasancewar shi dan kana wannan shafawar shi ba dan yana amfanarwa ba ne dan a karan kanshi, ba dan kuma yana cutarwa ba ne a karan kanshi.
Na'am. Allahu akbar.
A wannan saboda Annabi ne ya yi umarni a yi kuma ya yi, shi yasa muke yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa ma akwai lokacin da wannan Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu wata na sun zo suna dawafi da Abdullahi bin Abbas.
Na'am. Na'am.
Sai Abdullahi bin Abbas sai ya ga yana ta shafa duk wani rukuni na Ka'aba, in ya sai ya shafi nan, in ya zo wancan rukunin sai ya shafa, in ya je wancan rukunin sai ya shafa.
Na.
Sai ce menene haka?
Yawwa.
Sai ce ai ɗakin Ka'aba ba wani abin yasarwa a jikin shi.
In ji Mu'awiya kenan, Sayyidina Mu'awiya.
In ji sai yake ce mai wannan kuskure ne.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai shafi ko ina ba sai Hajar al-Aswad, sai kuma rukunin Yamani.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ga wannan darasi ne da alhazanmu za su ɗauka.
Sosan gaske.
Da yawa in kana tare da alhazai zaka ga ya tafi can, ya taɓa can, ba ma wai a ɗakin Ka'aba ba.
Ha a Madina.
Zaka ga ya ga wancan ginin wanda tana yawa ginin ma bai fi shekara 10 da yi ba ko shekara 20 da yi, ya je yana ta shafa, yana ta shafa jikin shi, yana ta wannan.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
To balle kuma a je ɗakin Ka'aba. Ko a ɗakin Ka'aba kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya karantar da mu anan, ba ko ina ake shafa ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Inda Annabi ya umarni da a shafa shine Hajar al-Aswad ɗin nan, sai kuma rukunul Yamani, shi ma zaka shafe shi.
Na'am. Na'am.
Shi Hajar al-Aswad in kana nesa da shi ko daga nesa zaka iya nuna shi, amma rukunul Yamani in kana nesa da shi zaka wuce, in kuma kana kusa zaka shafa.
Gaskiya ne.
Kaga idan ɗakin Ka'aba kan shi, wanda mun san ba wani ɗaki da ya kai shi daraja, aka ce ba ko ina zaka shafa ba, a'a iya inda Annabi ya umarni a shafa.
Allahu akbar. Na'am.
To me zai kai alhazan mu kaga mutum ya tafi ya shafa wancan, ya shafa wancan, ya shafa wancan, ya shafa wancan. Bal ba ma iya wannan ba, har ɗawafi.
Na'am.
Akwai wani yana ban labarin ya yi karo da wasu alhazai wani lokaci, haka suna jayayya tsakaninsu, haka sai dan matso kusa a Madina ne,
Na'am. Na'am. Na'am.
sai suke jayayya, wannan yana cewa so bakwai ake kewayawa, wannan yana cewa a'a ba so bakwai ba ne.
Ake kewaye me?
Sai ke tambayar su me ya faru, sai ke faɗa mai ai suna ɗawafi ne wa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Masallacin suke kewaya gaba ɗaya.
Duk wannan tamfatsetsen masallacin.
Suna kewayawa, ka kuma aikin banza suke yi. Tunda me Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta ai wannan abun ba.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Wannan abu ne sananne, Annabi bai karanta ayi ba.
Ƙwarar gaske. Gaskiya ne.
Tunda bai karanta ayi ba, bai ce ayi ba, wani cikin sahabban shi masu girma bai yi ba, ƙurunul mufaddala babu wanda yi, a ce kuma kai ka zo ka ɗau wannan ibadar ka yi, ka yi aikin banza.
Na'am. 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 Ibadar ka ɗora ma kanka.
Tunda dama ibada ba ta zama ibada sai in Allah ne ya umarni a yi ta.
Gaskiya ne.
To tunda Allah bai yi umarni a yi ba, ka kai da kanka ka kawo wa kanka abin da za ka yi, sai kuma ka je ka ji da abin da ka ɗora wa kanka. To dai wato alhazan su kula.
Allah ka tsare. Na'am.
A Madina ma za ka ga ya shafi wancan rukunin, ya shafi wancan ƙofar masallaci, ya shafa, ya shafe jikin shi, ko kuma ya tafi makabartar Baqi'a.
Ƙwarai. Ƙofar masallaci.
In ya same ta a rufe ne lokacin da ake rufe ta, sai ga wannan katangar ya shafi can, ya shafi wancan, ya shafi wancan, ya shafi wancan, ya shafi wancan.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Duk wannan baya cikin wato wannan karantawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maganar Sayyidina Umar ɗin nan tana da muhimmanci, da kuma wato maganar Abdullahi bin Abbas ɗin nan tana da muhimmanci.
Tana da muhimmanci. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhaji ya lura, ba ko ina za ka je ka taɓa ba, ibada ka zo yi.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ibada kuma dole ya zamo ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala wajen karɓar umarnin abin da za ka yi.
Gaskiya ne, ƙwarar gaske.
Idan ka ƙirƙiro kanka wani abu, to kasancewa baka da lada, kanka kake yi wa wato abin da ka yi, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai baka Lada akan abin da bai umarce ka yi ba, tunda ba abu ba ne na dole da ka sa shi yayi wani abu da ba shi ya umarne shi ba.
Baka da lada. Allahu akbar. To Allah ka tsare mu. Wato ma lokacin da kake magana akan wato wannan maganganu na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kuma kai ishara akan muhimmancin kula da wannan maganar. Hajarul Aswad dutse ne baki, duk da al'aslu dutse ne fari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubin yan adam ne suka mai da shi baki. Kalmar nan da Sayyidina Umar ya faɗa cewa na san kai dutse ne wanda yake baka amfanarwa, baka iya cutarwa, ba dan na ga annabi yayi ba da ban yi ba. Kaga kalmar nan cewa baka iya amfanarwa, baka iya cutarwa, wannan shi yake hukunta kuma bai iya kare ma kanshi cutarwa, domin ai ya taɓa tabbatuwa cewa wannan dutsen an cutar da shi.
A sosai. Ƙaramita 'yan Shi'a a lokacin da suka zo Makka, da sun zo ranar yawmun nahar, ma'ana ranar sallah, mutane sun taho Makka ana ta harkokin ibadu. Da suka shiga sun kakkashe kusan mutane, don Zamzam sai da suka cika ta da gawawwaki.
La hawla wala quwwata.
Suka kashe mutane.
Rijiyar Zamzam.
Rijiyar Zamzam. Har shi shugaban nasu yana rera wasu abiyat, wasu 'yan baitoci na waƙa. Yana cewa ana billahi wa billahi ana yakhluqullahu wa ufnihim ana.
La hawla wala quwwata illa billah.
To a lokacin ai sun bigi Hajar Aswad din.
La hawla wala.
Suka ɗauke shi suka tafi da shi a ƙasar Najran.
To wannan kalmar da shi wannan dan Shi'a ya faɗa, ya ce ana billahi, me ma'anar shi?
Ana yana nuna cewa shi da Allah kamar yana son ya dan kusanto da su ne, kuma yake nufi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yake cewa Allah ya halitta ni kuma in kashe su.
shi La hawla wala quwwata.
Ya khluqullahu wa ufnihim ana.
Wato wannan duk kalmomi ne na shugaban yan Shi'a na wannan lokaci.
Yan Shi'a Karamita.
Karamita. Subhanallah.
To sun ɗau Hajar al-Aswad sun kai shi Najran.
La hawla
Ya kuma kusan shekara 20 a gunsu Kamun suka dawo da shi.
La hawla. To da suka ɗauke shi, to idan an zo dawafi ta ina ake farawa?
A wannan gun ai yana nan yadda yake ai.
Sai dai dutsen ne babu shi.
Eh, an ka tuno ai lokacin da Abdullahi bin Zubair, lokacin da ya canja ginin ɗakin Ka'aba, ya gina shi akan Qawaid Ibrahim, saboda 'yan hatsaniya da aka samu har wani ɓangare na ɗakin Ka'aba ya ƙone. Ai da ya tashi bayan an rusa ɗin kawai ɗan kewaye gun aka yi. Mutane kuma suna
Suka ci gaba da ibadarsu.
Suka ci gaba da ibadarsu.
Tunda dai gurin ne wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt Isma'il.
Min albayti, Eh.
Allahu akbar.
Saboda haka aka ci gaba da ibadar.
Allahu akbar.
Da lokacin al'umma ta yi rauni, ba wata kuwa ko kuma wani ƙarfi da zai iya zuwa ya yaƙe su ya karɓi wannan abu.
Gaskiya ne.
To sai daga baya Allah bayan shekara 20 kenan suka dawo da wannan abun.
Gaskiya ne. Kai, wato ma ta'addancin yan Shi'a yayi muni malam.
A yayi muni sosai sosai.
Allah ka tsare mu.
Amin amin.
Na'am.
To kaga bai amfana wa kanshi ba.
Ballantana ya iya amfanar da wani.
Yawwa.
Bai iya kare ma kanshi cuta ba shi, ballantana ya iya kare ma wani.
Tabbas.
Gaskiya ne. To Allah ka tsare mu. To malam, mu dawo maganar Sayyidina Muawiya da kuma Abdullahi dan Abbas. Waɗannan dukan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
In dai za a iya samun kuskure a cikinsu, to min babi aula a samu a wani wanda ba su ba.
Sosai ma.
Tunda yanzu wannan aiki na Abdullahi na Muawiya ai kuskure ne na shafa kowane ɓangare na Ka'aba.
ɓangare Tabbas.
Kaga magana da shi Abdullahi dan Abbas ya cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yi ba, bai kamata wani yi ba. To kaga wannan shi yake tuna min irin gardama da muke samu da alhazai. Ko yau ɗin nan na je na yi ziyara da wasu alhazai a nan garin Madina. Muka fito muna zuwa guraren ziyara. Muka je ainihin dutsen Uhud, muka yi abin da ya kamata a yi, muka wuce masallacin Quba. A cikin alhazan kawai sai wata baiwa Allah mace a cikinsu sai take cewa ya ba a kai ta ainihin wato Masjidul Qiblataini ba. Sai nake cewa ai masallaci ne mai tarihi amma babu wata ibada ta musamman. To a nan nake ganin kamatuwar wato malamai da suke yin tau'iya ko kuma suke yin bitan alhazai, ya kamata su dinga tantance ma alhazai abubuwa na amfani na shari'a da abubuwa na tarihi.
Rashin tantance ma alhazai abin da ya kamata shi ke sa ake samun wannan matsalolin.
Sosai ma.
Idan Madina ne, sai ya ce duk wani guri da annabi ya je sai ya je, ko ya ce sai ya je misali masjidul ijaba, ko ya ce masjidul qiblataini, ko sab'a masajid. Yanzu kamar yadda kai ishara, akwai guraren ibada da mutane suke kudurtawa a ransu je su yi ibada a ciki, zaman annabi babu.
Babu su.
Yanzu kamar sab'a masajid, na taɓa jin Sheikh Abdul Muhsin Abbad yana cewa shekara 500 da suka wuce babu wannan masallacin, amma yanzu mutane sun mai da shi gurin ibada.
Sosai.
Yanzu a nan filin Uhud ba ga masallaci ana yi ba? Yanzu wannan masallacin har yanzu ba a gama shi ma. To yanzu idan aka gama shi nan da wasu shekaru, sai mutane su mai da shi gurin ibada, alhali kuma
Wannan haifaffen kwanan nan ne.
Haifaffen kwanan nan ne. Duk wani alhajin da ya shi aikin haji shekara 5 da suka wuce babu wannan masallacin. Kaga wani Ko foundation din shi babu.
Ko foundation din shi babu.
Wani ya ta ƙara muhimmantar da malaman da suke yin bita a gida su tantance ma alhazai guraren ibada da guraren tarihi, gurare da ake samun lada da guraren da ba a samun lada. Yanzu shi Hajarul Aswad manzon Allah ya yi, ya taba shi. Rukunul Yamani annabi ya taba shi. Kuma Abdullahi Sayyidina Umar ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwan ba sa amfanarwa kuma ba sa cutarwa. To malam, ka haƙƙaƙa mana tauhidi a ainihin fara gurin, wato lokacin da mutum zai fara dawafi. Me kake da shi ƙari bayan wannan abin da muka ambata na fara dawafi a ainihin Hajarul Aswad?
Bayan mutum ya gama dawafin,
Na'am.
akwai raka'a biyu da ake yi.
Raka'atan tawaf.
Raka'atul tawaf.
Na'am.
A wannan raka'o'i biyun, abin da ake karantawa shine qul ya ayyuhal kafirun da kuma wato menene?
Qul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad.
Gaskiya ne.
Wanda duk waɗanda in ka kalle su zaka ga su ma suna ƙara karantar da mu wani ɓangare ne na tauhidi.
Gaskiya ne.
Qul ya ayyuhal kafirun dai kusan wato bara'a ne mina shirki wa ahlihi.
Na'am. Na'am.
Ana yana nuna cewa hanyar da kafirci ya bi da kuma hanyar da kafirai suka bi ba na tare da ita. Duk lokacin da karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abattum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliya din.
Gaskiya ne. Kana ƙara Na'am. Allahu akbar.
Ku yi addinin ku, ni ma in yi addini na, amma dai ni ba zan bi hanyar ku ba.
Allahu akbar.
Kaga wannan kana wannan in baka bi hanyar kafirai ba, me za ka yi?
Dole ka bi na musulmai.
Hanyar musulunci za ka bi, wanda shine tauhidi tsantsa.
Gaskiya ne. Kwaran gaske.
Sannan qul huwallahu kuma in ka duba za ka ga ai ba surar da ta siffanta Allah subhanahu wa ta'ala a taƙaice irin wannan surar.
Allahu akbar.
Shi yasa ma ake cewa ita ce wato thuluth alquran.
Qur'ani.
Kuma dalilin ma saukata ai kafirai suka tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi wannan ubangijin naka na menene? Shi na da zinari, na zinari ne ko na menene ko na menene?
Take su duniya ce kawai a gaban su.
Sai Allah ya sauko qul huwallahu ahad.
Ahad. Allahu akbar.
Allahu as-samad.
Allahu
Qul huwallahu ahad. Wanda Allah subhanahu wataala yana cewa ka faɗa musu ubangijin nan naka da suke tambaya akai shine Allah ahad, wanda yake ɗaya ɗaya.
Na'am. Allahu
Kaga ya ce ahad, bai ce ahad a kaza ko ahad a kaza, kawai sai bar shi a buɗe.
Ahadu.
Ma'ana duk wani abin da zaka iya tunani Allah ɗaya ne, unique ne a wannan abu.
Allahu akbar.
Ba wani wanda ya kama da shi.
Allahu akbar.
Sai ya ƙara Allahu samad, wanda as-samad malamai sun yi ba da ma'anoni da yawa akan shi.
Na'am.
Yana cikin sunayen Allah da suke da ma'anoni da yawa.
Na'am.
A wani kusan cikin ma'anonin da yake nunawa akwai wanda sun fassara shi da as-samad, wanda baya buƙata ya ci abinci. Ma'ana alladhi laysa lahu jawf, ma'ana wanda bai da wani rarakakken cikin da yake buƙata har ya zuba wani abu a ciki.
Yana ga cikin ma'anonin.
Akwai malaman da suka ba da wannan ma'ana.
Na'am.
Ma'ana kenan bai da buƙata.
Gaskiya ne.
Haka wanda bai da buƙata kaga wato yana da wannan, ko mutum ne bai da buƙata abunka
Dole kirman shi da darajar shi Gaskiya ne.
ta karu. To balle kuma wanda bai da buƙata komai.
Allahu akbar.
Ciki akwai ma'anonin da suka bayar as-samad, wato wanda ake nufa a lokacin da ake cikin buƙata.
Allahu akbar.
Ana duk
Shi bai da buƙatar, amma idan ana da buƙatar gurin shi ake zuwa.
Gurin shi ake nufa.
Allahu akbar.
Kaga wannan duk yana wannan suna ne Allah subhanahu wataala mai muhimmanci.
Na'am.
Sannan alladhi la yughalab, ba wanda ya isa ya ci nasara akan shi.
Allahu akbar.
Yana da ma'anoni ne da yawa.
Na'am.
Sannan sai kawo mana lam yalid wa lam yulad.
Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wannan ba kaga duk tauhidi ne tsantsa.
Gaskiya ne.
Bai haifa ba, a haife shi ba. A ga muna zamanin da wasu suke ganin akwai, ko kuma matan maka musulunci akwai masu ganin cewa Allah yana da ɗa da sauran ire-iren waɗannan abubuwan. To Allah ya kore duk wannan abin.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce kuma walam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar.
Ba wanda ya kama da shi ko ya daidai da shi, babu ko ɗaya.
Kai.
Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir.
Wa huwa samiul basir. Na'am.
To ya kamata Alhaji a lokacin da yake wannan nafilar, da ai dama ai duk ibadar da kake yi ana son ka dinga mai da hankalinka akan wannan ibadar.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai.
Ai ba wai kawai rituals ba ne kawai ana son kawai ka zo ka yi kana can kana tunanin wani abu daban kawai ka bubbuga ka tafi.
Gaskiya ne.
A'a, darasi ake so ka ɗauka daga wannan ibadar ta ma tasiri a rayuwarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lokacin da kake karanta qul huwallahu ahad ɗin nan, ya kamata ka dinga hararo ire-iren waɗannan abubuwan a ranka, saboda kai ma ka amfana da irin tauhidin da yake ciki.
Gaskiya ne. Na'am.
A dai wannan nafilar da muke yi bayan an idar da sallah ta ɗawafi ta ƙunshi wani juz'i mai girma na tauhidi wanda ya kamata duk Alhaji lokacin da Allah ya ba shi damar yin ɗawafi ya yi waɗannan nafilolin ya dinga hararo waɗannan ma'anonin, ya kuma yi ƙoƙarin ya ɗabbaƙa su a tafiyar shi ta rayuwar shi.
Ta ɗawafin. Gaskiya ne. Bai tuna wannan. Gaskiya ne. To malam, wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Wannan shiri muna yin shi ne kai tsaye ga alhazai da kuma waɗanda suke niyyar yin aikin hajjin bana da kuma wasu shekaru masu zuwa.
Mm. Mm.
Alhamdulillah, kasancewa ni da kai mun yi aikin hajji, kuma ni da kai mun yi gogoriyo da alhazai.
Mm.
Mun san irin baƙar wahala da alhazai suke samun kansu a lokacin da suke yin ɗawafi, musamman ɗawafin umara.
Mm. Mm. Mm.
Ina gani ya kamata mu fito ma mutane da wasu gurare da yake rashin kula da su yana haifar da waɗannan tauhidin da ake ƙoƙarin alhazai su ya tabbatu ba zai tabbatu ba.
Mm.
Alal misali, motocin da suke ɗaukan alhazai daga Madina zuwa Makka, motoci wanda ba sa gudu, ka san wannan.
Mm. Mm. Tabbas.
Za ka ga tsakanin Makka da Madina tafiya ce ta awa 4, tafiya madaidaiciya, ko awa 3:30, in ka daɗe ka ce awa 4:30.
Mm. Mm.
Amma alhazai idan suka bar Madina zuwa Makka sai su shafa awa 8, awa 9, awa 10.
Mm. Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Sa'an nan babu isasshen abinci, saboda mafi yawancin hukumomin alhazai ba su wani shiri ga alhazansu idan za su yi tafiya.
Mm.
Wani akan hanya bai samu abincin da yake so ba, wani ga abincin bai saba da shi ba.
Mm.
Ana zuwa garin Makka, gabanin a ce an raba ɗakuna, ga wancan wahalar, ga wannan yunwar ta ƙaru. Gabanin ya ƙara gane ɗakin shi wani aiki, yana shiga ɗaki kuma sai a ce ya zo je umara.
Mm.
Kaga a lokacin babu abin da yake buri ka bayyana ya sauke Umar nan ya dawo ya kwanta.
Babu.
Ina laifin a ce akwai hukumomi, akwai jagorori, akwai waɗanda za su tsara su idan alhazai suka shiga garin Makka. Babu wanda ya shar'anta musu dole cewa daga shiga garin Makka sai ka je ka yi dawafi.
Tabbas.
Kana gajiya da wahala da bakunta da rashin sanin gari.
Musamman a wannan yanayi na gajiya da suke ciki.
Kaga duk waɗannan abubuwa da ake so a fito da shi na tauhidi, na aqida, idan mutum baya cikin hayyacin shi ba zai samu ba.
Na, a kawai a yi a gama ne a tafi gida.
Yawwa.
Saka zai yi ibadar ma ɗan wannan damar da ya samu gashi a ɗakin Ka'aba, wanda duk wani mai buri nan yake zuwa ya roƙi wannan ɗin shi.
Ba zai ba.
Ba zai iya halatto da tunanin shi ya tsaya ya addu'an nan kamar yadda ya ce ba.
Amma nan baka gani, duk da dai ba mu zo gurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu a dutsen Safa yana yin addu'a.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ai kai malam shaida ne, da yawa yawan alhazai da yawo kan dutsen Safa da ya kalli ainihin Ka'aba bai bai yake mata, fiw ya tafi ya dawo. Saboda me?
Sosai.
Ya gaji ko ya kosa ya kare. To malam, a matsayinka na ma'aikaci wanda yake taimaka ma alhazai kuma kake aiki da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, to ya kamata kai wani tambihi, la'alla su hukuma za su iya kawo gyara ko kuma su alhazan su ɗaukan ma kansu mataki, saboda dai ibadar ana yi ne don a samu kusanci zuwa ga Allah, ba wai kawai don a yi a ƙare a huta a je a kwanta ba.
Mm. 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 Tabbas. Wannan yana da ɓangarori.
Na'am.
Akwai ɓangaren ita hukumar alhazai, sannan akwai ɓangaren malaman bita, akwai kuma ɓangaren su alhazan kansu.
Na'am. Na'am.
A ɓangaren hukumar alhazai, ban tsammanin akwai wani tsari na hukumar alhazai take da shi na cewa da alhazai sun sauka dole su tafi zai su yi wannan.
Su yi umara.
Eh, ba su da wannan tsarin.
Na'am.
Bal iya sani na shine galibin hukumar alhazai ma ba abin da ya shafe su da yadda alhazai suka yi umara.
Subhanallah.
Da sun shiga Makka an ba su ɗaki, kowa zai kama gaban shi ne.
Shikenan.
Su za su je su yi abin da suke so su yi. Kaga in hukumar alhazai tana da wani gudunmawa da ta bayar, ya kamata ta duba ta ga wacce irin gudunmawa za ta ba alhazai.
Gaskiya ne.
Saboda ai ba wai iya ta kawo su Makka ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce tana kula kuma da ya suke ibadar ta kawo su.
Na'am. Na'am.
Bangaren abin da ya shafi malaman bita, ya kamata su nabbaha alhazai cewa ba wajibi ba ne da ya shiga Makka dole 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 take ya tafi wannan.
Na'am. Ya je. Gaskiya ne.
Na taɓa shiga Makka wata rana, na haɗu da wasu alhazai, irin mutanen mu Fulani kenan, riƙe da jakunkunansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai suka ce ma sun dawo daga harami ne, sun je sun yi ɗawafi.
Na'am. Na'am.
Ba su san gidansu ba.
La haula wala quwwata. Da jikunkunan suka shiga suka gyara.
Eh, na ce musu ya aka yi, suka ce ai mota tana tsayawa suka tashi suka tafi abinsu.
La haula wala quwwata illa
Ma'ana ba su tsaya sun gama ya gidan yake ba, an ba su katin gidan, sun ga ɗakin su, duk ba su tsaya an yi wannan ba.
gidansu na ɗakin su yake.
Kawai sun kama hanya sun tafi, an je an bubbuga ɗawafi da wannan an dawo.
La haula wala quwwata illa billah.
To kaga wace irin wahala ce Alhaji ba zai fuskanta irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Inda ka san gidan da yake ne, abubuwa masu sauƙi ne.
Za ka yi mai da shi.
Yau idan kai shi gidan su officials da suke gidan za su iya gano inda ya kamata a kai shi.
Na'am. Gaskiya ne.
To baka ma san inda yake ba gaba ɗaya.
Subhanallah. Na'am.
A wani gida aka sauke shi baka sani ba.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi ka taimaka mai? Babu.
Zai wahala. Na'am.
To kaga su kansu malaman bita ya kamata su bayar da alhazai kai, domin tana iya wa alhazan suna tunanin cewa idan ya bari aka kai wani lokaci kamar ya yi wani laifi ne, a ɗan ladan da ake samu kamar za a ɗan rage mai wani abu a ciki.
Na'am. Kamar yayi wani laifi. Gaskiya ne. Za a rage mishi. Gaskiya ne.
Su faɗa musu babu wannan. A hammu dai kana cikin kayan ɗawafi, kuma duk abubuwan da suka haramta a kanka lokacin da ka sanya wannan kayan ihramin nan suna nan a haramun, har yanzu ba za ka yi su ba sai lokacin da ka sauke.
Gaskiya ne.
Idan ka kai washe gari, kaga ai na Aisha radiyallahu anha lokacin da aka je hajji da ita, ai ta samu kanta a hali na wato al'ada, jinin al'ada.
Na'am. Al'ada.
Zama ta yi da kayanta na ihrami, ba ta yi komai ba sai me, sai lokacin da ta samu tsarki.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga kai ma da ka je kana da irin wannan gajiyar a jikinka, kwanta ka yi bacci ka huta.
Yauwa.
Idan gari ya waye ka ci abinci ka huta, sai ka tashi sai ka tafi ɗakin Ka'aba. To a nan ne za ka dinga fahimtar abubuwan da kake yi, darussan da ake son ka koya za kuma ka koye su a cikin wannan ibada ta ɗawafin da sa'ayin da dai sauran duk ibadan da ake yi.
Gaskiya ne. Na'am. To malam, daidai wannan gabar, don muna magana ne akan tauhidi wato a aikin hajji, ko kuma aikin hajji babban saƙon da yake isarwa shine tauhidi. Wannan ne ya sa muka bijiro da matsalolin da alhazai suke samu har ya kai ba sa haƙƙaƙa tauhidi, matsalar gajiya da makamantansu. A nan ne nake ganin baka ganin dacewar su kansu hukumomin alhazai. Za ka ga su suna ganin gatan za su yi ma Alhaji babba shi su sama mishi biza, a kama mishi jirgi, a kama mishi hotel, a kama mishi, a bashi abinci da makamantan wannan. Da wuya ka samu wata hukuma ta jiha ko ta ƙasa, mu dai a Afirka ko kuma ce mu dai a Najeriya, waɗanda suke damuwa da ibadar alhazai.
Gaskiya kaɗan ne.
Wannan yana da ƙaranci.
Akan samu haka wanda shi ma in ka dube shi ta wani ɓangaren zaka kamar juhudin wasu malaman ne a karan kansu.
Gaskiya ne.
Eh, zaga akwai wasu malaman da in suka zo da asan suna kulawa, Eh, su ga cewa duk inda za a je wata ibada sun tafi ta waɗannan alhazan sun nuna musu.
Suna ƙoƙarin kulawa. Yawwa, to daman kaga dai wannan dai hannunka mai sanda muke yi. Ya kamata yanda hukumomi suke kula da abin da ya shafi jin daɗin hukumin alhazai, to kuma a samu wani ɓangare na kula da ainihin ibadarsu, domin ibada ta fi komai muhimmanci.
Tabbas. Ita ce ma ta kawo su ai.
Gaskiya ne. To malam, idan muka koma abubuwan da suke ƙara fito da tauhidi da aƙida a aikin hajji, bayan waɗannan nafilfili da ake yi bayan an gama tsawafi ko kuma nafila raka'a biyu a karanta suratul kafirun da ainihin suratul ikhlas, wace gaba ce ta gaba a cikin gaban aikin hajji wanda shi ma ke ƙara fito da aƙida da tauhidi da kaɗai ta Allah shi kaɗai?
Kar a haɗa shi da wani a wurin bauta.
Akwai shi wato aiki na gaba bayan dawafi kenan, wato sa'ayi.
Na'am. Na'am.
Ka gani da ka fuskanci dutsen Safa, abin da ka fara shi shine inna safa wal marwata min sha'airillah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Na'am.
Wanda a nan Allah yana tabbatar mana cewa Safa da Marwa wato wata alama ce daga cikin alamomin addinin Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Yace faman hajjal baita aw ya'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bima.
Na'am.
Ana duk wanda ya samu dama ya zo wato hajji ko kuma umara, to babu laifi ya kewaya tsakanin Safa da Marwa.
Na'am.
To faɗin Allah da ya ce min sha'airillah ɗin nan abu ne mai girma sosai shi ma, ma'ana alamomin addinin Allah.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Idan muka duba suratul hajji, wanda shi ma akan hajjin ne Allah ke wannan yake cewa zalika man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
Na'am. Sha'air Allah. Allahu akbar.
Ma'ana duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, to wannan wato alama ce ta tsoron Allah da yake cin wato zuciyarsa.
Irin shi. Na'am.
Wannan zai nuna maka cewa ba wai iya aikin hajji kawai ba, a ko menene aka ce wannan umarni ne na Allah ko umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mun san umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam direct umarni ne na Allah subhanahu wataala.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na Allah.
To ya kamata mutum ya girmama wannan, kar ya ɗau abin a matsayin abin wulakantarwa ko kuma wani abu. Kamar da yawa zaka ga wani in ya ga wani yana wani aiki na ibada wanda shi baya yi, sai mai da shi wani abin izgili haka da sauransu.
Na'am. Gaskiya gaskiya ne.
To ya kamata ya ɗauka daga wannan yadda Annabi ya ce min sha'airillah ɗin nan, ya ɗauka ko ya ɗau darasi daga cikin shi na cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
Na'am. Allahu akbar.
Ya girmama duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya girmama, ya kuma girmama duk wani abin da ke alamomi ne na addinin Allah subhanahu wataala. Kar ka ga wani abu na ibada da kai baka yi, kamar da wani yana yi kai izgili, kamar izgili, kai baka yi, to ka bar abin a iya kasancewa kai baka yi din.
Kai wasa da shi. Gaskiya ne.
Kar kuma ka shiga wata gonar wanda zai iya kai ka kasa fitowa, zai iya kai ka wani wurin da Allah ne ya san kawai abin da zai faru da kai.
Wacce za ka kasa fitowa. Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin.
To idan mutum ya hau dutsen Safa shi ma kaga zai fuskanci ɗakin Ka'aba.
Na'am. Na'am.
Idan ya fuskanci ɗakin Ka'aba zai ɗaga hannu, zai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda.
Na'am. La ilaha.
Kaga nan ka duba shi ma dai tsantsan wato tauhidi ne.
Duk dai tauhidi ne. Allah.
Aka mai da muka ambata duk abin da yake a musulunci zaka ina ya fuskanta kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai.
Allahu akbar.
Haka fara da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sannan suka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, mana babu abokin tarayya tare da Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, mana ba abin bauta sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai bai da abokin tarayya.
Na'am. Na'am.
Sai ƙara da lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda duk mun yi magana akan sa a taƙaice abin da suke nufi a jiya.
Gaskiya ne.
Sannan sai ƙara la ilaha illallah wahda, ƙara da maimaita abin da ka wannan ba wanda wato ya cancanta a bauta mai bisa wato gaskiya sai Allah shi kaɗai.
Sai Allah. Allahu akbar.
An jaza wa'ada, mana ya cika alƙawarinsa.
Allahu akbar. Wa nasara.
Wa nasara abda, ya kuma taimaki bawansa. Wa hazama al-ahzaba wahda, ya kuma fatattaki rundunar wato abokan gaba shi kaɗai.
Na'am.
Wannan ma dai kaga duk shi dai wannan tauhidin ne kake ƙara tabbatarwa, wanda Alhaji ya kamata da ya dinga ɗauka duk a aikin hajji ba abin da wato aikin hajji ke karantarwa irin abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Wata tauhidi kaɗai ta Allah, kar a yi mai shirka. Gaskiya ne.
Sannan bayan mutum ya gama wannan zai kuma sauko sai ya nufi Marwa.
Na'am. Marwa. To malam, kafin mutum ya sauko ya je Marwa, a wannan aya da ka ambata, faɗin Allah ta'ala inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Allah ta'ala shi ya shar'anta aikin hajji kuma ya shar'anta sa'i tsakanin Safa da Marwa. Amma menene yasa Allah ta'ala ya ce faman hajja al baita aw i'tamara, sai kuma ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima? Kaman babu laifi mutum ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, alhali kuma sa'ayi da tsakanin Safa da Marwa nan abu ne mashru'. Ban san ko shi ma yana da alaka da tauhidi ko bai da alaka da tauhidi ba.
Yana da alaƙa tauhidi idan ka duba dalilin saukar ayar.
Na'am.
Wata rana Urwa ibn Zubair ya taɓa zuwa gun Nana Aisha radiyallahu anha.
Na'am.
Sai ke faɗa mata ai ba dole ba ne sai ka yi Safa da Marwa.
To.
Ta ce me dalilin ka? Sai ce Allah ya ce fala junaha alaihi.
Allahu akbar.
Mana ba laifi. Kuma tunda Allah ya ce ba laifi, ba na dan ka bari ai ba zai zama wani abu ba.
Kamar abin nan da Bahaushe ke ko a Hausa in ka ce kaza ba laifi. Yawwa, kamar ba dole ba ne.
To da ya faɗa mata haka sai take cewa ina, wannan kuskure ne.
Allahu akbar.
Ai dalilin saukar ayar shine da a jahiliya akan dutsen Safa da dutsen Marwa akwai wasu gumaka guda biyu.
Na'am.
Isaf da Na'ila.
Na'am.
Waɗannan gumakan sun kasance idan sun hau dutsen Safa akan je a shashafa waɗannan gumakan.
Na'am, su kafirai kenan.
Su kafirai kenan, eh. Idan sun hau Marwa ma sai su je su shafi waɗannan wannan ɗin.
Na'am.
To da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara, ya karɓi garin Makka, duk an kawar da waɗannan gumakan, duk an ruguza su.
Na'am.
To amma duk da haka mutanen garin Madina haka in sun zo sukan ɗan ji nauyi hawa wannan, saboda tuno irin bautar da suke yi akan wannan dutsen na waɗannan gumakan guda biyu.
Gaskiya ne. Allah.
Sai suna jin nauyin yin Safa da Marwa, suna ganin kamar har yanzu suna bin tafarkin da suka saba bi ne.
Na'am.
In suka yi wannan sa'ayin, kamar suna bin tafarkin da suka saba bi ne da Na shirka.
Na'am. Na'am. Na shirka. Gaskiya ne.
To sai Allah ya saukar da wannan aya nuna babu laifi su je wato su wannan
Sai da sa'i.
Su yi sa'ayi bai da Safa wal Marwa.
Na'am. Na'am.
Babu laifi a cikin shi.
Allahu akbar.
Kaga shi ma dai yana
Ƙara fito da yadda wato sahabbai suke kyamar aikin kafirai A wannan aiki na mai daraja, aikin hajji.
sosai. Sosai sosai.
To mala, a baya ka yin bayani bayan idan mutum ya sauka daga dutsen Safa, ka ce zai gangara ya je Marwa. To me yiwa shi ma akwai wani abu wanda yake tabbatar da aƙida?
Wannan wani wata addu'a ce da aka samu wani sahabi Abdurrahman bin Auf yana yi,
Na'am.
wanda ita ma tana ɗauke da wani ɓangare na wato tauhidi.
Tauhidi. Na'am.
Idan tsakanin Safa da Marwa babu wata addu'a da aka ce dole ita za ka yi.
Na'am.
Kana iya addu'o'in da duk ka ga dama, kana iya karatun Alkur'ani haka da sauransu.
Na'am.
Amma shi akwai addu'a da yake yi wanda aya ce, yake cewa rabbi ighfir warham fa innaka antal a'azzul akram.
Na'am. Allahu akbar.
Ma'ana yana cewa ya Allah, ka yi gafara ka kuma yi rahama, domin kai ne mafi ɗaukaka kuma kai ne mafi wato karamci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda wannan rabbi ighfir warham kaga ya taɓo abin da ya shafi tauhidi na al'asma wa sifat.
Na'am.
Sannan kuma ya taɓo abin da ya shafi wato miƙa al'amarinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman ya gafarta maka zunubanka ya ma rahama, wanda ya kamata alhaji ya dinga tuno wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da yawa alhazai idan ya zo aikin hajji gani yake ai kawai aljannan nan fa kawai Kai tsaye ya farga ya same ta.
Kai tsaye sai ya shiga. Allahu akbar.
Za ga ba alhaji yana dan jiji da kai dan ce da ko menene. To ya tuno wannan sahabin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen annabi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya mai alkawarin gidan aljanna tun yana da rai.
Allahu akbar. wasallama. Allahu
Amma in ya zo wannan gun, cikin abin da yake ba wa muhimmanci akwai wato neman Allah subhanahu wa ta'ala ya mai gafara, ya mai rahama.
Yana Allahu akbar.
Saboda me? Saboda shi ne mafi ɗaukaka kuma shi ne wato mafi wato karamci.
Allahu akbar.
Saka alhaji ya ɗau wannan darasin daga aikin wannan babban sahabi wato Abdurrahman bin Auf, ya ɗabbaka shi a aikin shi na wato hajji.
Na'am. Na'am. To malam, ka san shirin namu gaɓɓai biyu gare. Akwai magana akan saƙon da aikin hajji yake isarwa, babba shine ainihin tauhidi kaɗai ta Allah. Sai kuma saƙo na biyu, wato haɗin kan al'ummar musulmi. To ban sani ba kana da abin za ka ƙara akan abin da ya shafi shi dai tauhidin a gurguje gabanin mu shiga gaba ta biyu, don mai zama mun rufe shirin da ainihin magana akan haɗin kan al'ummar musulmi da ake samu a aikin hajji.
Eh, wato abin da zan kara da shi shine faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da dawafi da Ka'aba da wannan jifan jamarat duk wato an shar'anta su ne li iqamati dhikrillah, Dan a tsayar da wato ambatan Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan shi ma na da alaka da tauhidi ta kasancewa wato ambatan Allah subhanahu wataala wani ginshiki ne daga cikin ginshikan wato addinin musulunci.
Wato zikiri kenan.
Na'am.
Na ce zikiri, kowa ya san abin da nake nufi, irin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu.
Gaskiya ne.
Abu ne mai muhimmanci, shi yasa duk inda ka yi aikin haji zaka akwai wani zikiri da ka yi.
Gaskiya ne. Kowace gaba.
Kowace gaba akwai wani zikiri da ka yi.
Na'am.
In ka zo dawafi akwai abin da ya shafi wannan Allahu bismillah Allahu akbar a abin da ya shafi Hajar Aswad.
A farkon Hajarul Aswad.
Idan ka idar ga nafila raka'a biyu da ka yi, ga ayoyin da ka karanta.
Na'am.
Idan ka je Safa da Marwa ga irin zikirin da za ka yi. Idan ka je Arafa ga irin zikirin da za ka yi.
Na'am. Na'am.
Hakanan idan ka zo Muzdalifa shi ma ga irin abin da za ka yi.
Na'am.
Idan ka je jifan shaidan kenan ake cewa ko jifan su Jamratul Wusta da Sughra da Aqaba, shi ma ga irin abin da za ka yi.
Sughra da Aqaba.
Za ka ɗau dutse ka yi kabbara ka jefa sauransu.
Na'am. Allah.
Duk aikin hajjin gaba ɗaya an shar'anta shi ne li iqamati dhikrillah, a tsayar da wato ambatan Allah subhanahu wata'ala da kuma tauhidin Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala a suratul hajji da ya jero maganganu akan hajji tun daga faɗin shi da yake cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti, sai fara da me?
Na'am.
Allah tushrik bi shay'a.
Shay'a. Allahu akbar.
Farko abin da ya fara ce mai kenan, kar ka haɗa ni da kowa.
Allahu akbar.
Sai ce wa tahir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina wa ruk'a'is sujud wa adhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir.
Warruka sujud. Allahu akbar.
Sai ya kara thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil baitil atiq.
وليطوفوا بالبيت العتيق. الله أكبر.
Sai dhalika man yu'azzim hurumati Allahi fa innaha min taqwal qulub lakum fiha manafi'u ila ajalin musamman thumma mahilluha ila al-baitil atiq.
من تقوى. Allahu akbar. Na'am.
Yace wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ilahun Allahu akbar.
Wato Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, abin bauta, falahu aslimu, ku miƙa wuya gaba ɗaya gare shi.
Falahu aslimu. Allahu akbar.
Wa bashiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Har inda yake cewa hunafa lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq dhalika man yu'azzim sha'air Allahi
غير مشركين به. Allahu akbar. فكأنما خر من السماء في مكان صحيح. فإنها من تقوى القلوب.
dhalika man yu'azzim sha'air Allahi
فهو خير له عند ربه.
fa huwa khairun lahu 'inda rabbih wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthani.
الرجس من Allahu akbar.
Kaga wannan ma yana da alaka da tauhidi. Wajtanibu qawla zur. Har sai inda yake magana akan abubuwan da za a yanka, yake cewa fadhkuru ismallahi 'alayha sawafa fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun.
Na'am. Allahu akbar.
Yace lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum.
Walak at-taqwa minkum. Allahu akbar.
Ma'ana abubuwan nan da kuka yanka, naman su ko kuma jinin su ba shi ne yake riska Allah subhanahu wataala ba.
Na'am. Allahu akbar.
A'a, tsoron Allah da yake cikin wato wannan aikin da kuka yi shi ne ke zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka Alhaji ya kula a aikin hajjin da yake yi, ya san manufar wannan aikin shine kaɗai ta Allah subhanahu wataala da bauta da kuma tsayar da ambatan shi da kuma samun tsoron Allah daga shi wannan aikin.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bai munasaba akwai abubuwan da alhazai suke musamman masu ɗan hali a cikinmu, sai ga ya zo aikin haji da gangan zai ba wasu ayyuka.
Na'am.
Za ga an yi tsayuwa Arfa da shi yau, amma sai ka je an yi sallah da shi gobe a Najeriya.
Eh. Subhanallah.
In ka tambaye shi me yasa, sai ce ai yanka ne kawai, ya riga
Shi yana ganin ai kuɗi ne ko yana shi bare ba da.
ya bayar.
La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan attaqwa ɗin nan da ake so ya samu bai same ta ba.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
To waye zai wa gadara?
Wallahi kam.
Allah zai wa gadara da dukiyar? Waye ba shi dukiyar?
Wallahi Allah ne ya bashi.
Waye ba shi wannan? Ai abin da Allah ya ce kaza yake so yi ɗin nan, to ka yi wannan abin da Allah yake so din, shine zaman lafiya.
Allah ya bashi. Shi ne zaman lafiya. To ko Allah ya ka tsare mu. Malam, wannan bayani naka ina gani ya kamata mu ɗan dakata dan mu je hutun rabin lokacin ba mutane dama su numfasa. Masu kallon da sauraron mu, ba mu gushe ba muna tattaunawa da Sheikh Abdulrahman Rayyan Mahmud akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata, Inda muke tattaunawa da shi akan aikin hajji. Babban saƙon shi ne kaɗai ta Allah da kuma haɗa kan al'ummar musulmi. Za mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci, kar a yi nisa tare, wato a kasance tare da mu nan ba da dajewa ba, insha Allah za mu dawo. Muna muku fatan alkhairi.